Mutane da dama suna complain cewa, okay, ya za a yi su samu followers, ya za a yi kuma su samu followers, ba followers kaɗai ba, ya za a yi su samu followers inda za su dinga siyan kayan su? So problem ɗin shine waɗansu sun ɗauka idan ka ce kana siyar da kaya a page ɗinka, kawai za ka ta zuba kayanka ne kawai, ka ta yin post ɗin abin da ya shafi kayanka. Babu wanda zai zo ya maka comment, babu kuma wanda zai zo ya maka like. In fact ma zai wuya wani ya zo ya yi tunanin ma page ɗinka, because page ɗinka kawai ka mayar da shi is just like a website, just like an Amazon website. So idan ko ka mayar da account ɗinka ya zama kamar waɗannan website ɗin, e-commerce website kamar irin su Amazon, irin su Alibaba, ka san cewa babu wanda zai zo wannan site ɗin sai idan yana da tunanin zai siya wani abu. So the same thing account ɗinka ka zai koma, babu wanda zai damu da account ɗinka, babu wanda zai damu da post ɗinka in mutum ba shi da interest ɗin zuwa ya wato ainihin siya kaya. So idan kuma ba a samun engagement a post ɗinka, definitely account ɗinka mutuwa zai. So what are you going to do in order to help yourself, in order to help your account to grow? Abin da za ka yi, secret ɗin shine za ka zauna ka yi tunani based on your industry ɗin da kake aiki, based on irin business ɗin da kake aiki, wani irin abu za ka yi ma mutane wanda za su amfana da shi ba tare da sun yi tunanin cewa they will expect you to get something from them or it's like kawai kai ka musu ne fi sabilillahi. Let's say a ce kana sayar da waya. Idan kana sayar da waya, ya kamata ka fara koya mutane, okay, yadda za ku gane original phone, ga yadda za ku gane original phone, ga yadda za ku gane fake phone, sannan kuma ya za ku yi updating din wayan ku, ga yadda za ku yi updating din wayan ku idan kuna zo ku yi kaza da wayan ku. You have to start thinking of, okay, nitty gritty things, waɗannan small small abubuwan da mutane suke bukata a wayoyinsu, sai ka je ka dinga koya musu. From there, automatically page ɗinka is not just a business page. No, it's a page da yake taimakawa musu. So from there you start developing trust with those people, and from there za su dinga zuwa page ɗinka consistently, suna duba update ɗin da kai a post ɗinka, za su dinga commenting, suna liking. So kaga automatically mutane tunanin su ya koma cewa, okay, this person is serving us rather than we serving this person. So daga nan kana yi kana dan jefa post ɗinka da kake sayarwa, definitely za a zuwa sai kayanka. Kowane irin business kake, ko lace kake sayarwa, ko me kake, in dai akwai abin da mutane suke bukata ka koya musu. So idan kana koya musu, from there content ɗinka za su dinga growing, za su dinga tafiya viral, kuma ka dinga samun engagement, kuma za ka dinga converting ɗin waɗannan mutanen into sell because they trust you, sun san cewa ba za ka cuce su ba. Amma ba da za kawai ka dinga post ɗin kawai kamar yadda abin ka kamar business page complete, kawai post ɗinka na business ne kawai, baka da wani abu, babu mai duba account ɗinka. In fact, ko status ɗinka ne, in kullum kawai a WhatsApp ɗinka za ka dinga ɗora abubuwan da suka shafi business ne kawai, babu wani abun ilimi ko kuma wani abun karuwa, definitely nobody is gonna be watching your status. So definitely you start losing customers. So make sure that you give people something before you expect something in return. Ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf. In ku ji daɗin wannan video, kada ku manta ku danna min like, and wannan video yana zuwa muku ne daga shafi na @IamWyden. Ni ne naku Wyden.